Komai nisan jefa ƙasa zai dawowa. Komai nisan jefa ƙasa zai dawowa. Ina ta rayuwa mai ɗauke da damuwa. Ga kishin ruwa, abinci masai na yi garuwa. Me ke faruwa? Me ke faruwa? Duka rashin uwa ne ya sani cikin ɗimuwa. Ga kishiyar uwa guya babba marar tausayi. Zafi cikin sanyi za ta tada ni kowanne yanayi. Sannan ba ta sona kuma kullum sai ta yi buguna. Wata rana ba nan, ki sani shi Allah yana nan. Sabi na gun sarrafa gwani na sarkin iyawa. Sarkin adalci kenan ya fi kowa ƙwarewa. Komai nisa, nisan jifa, ƙasa zai dawo, ƙasa zai dawo. Komai nisan jifa, komai nisan jifa, komai nisan jifa, komai nisan jifa.
Wallahi kayan ne sun yi tsada. Wanda na siya wancan satin, wallahi wannan satin sai da suka ƙara mana kuɗi.
To amma bawan Allah, ina laifin ka ɗora 50 50, ai ka samu.
To ai ɗari ɗari ɗin ma da na ɗora miki, wallahi dan ke ce. Dan idan wata ce, wallahi sai na ɗora mai ɗaya jaka ɗaya ko kuma jaka ɗaya da rabi. Domin To ai kayan sun yi tsada.
Jaka? Yo sai ka ce zan sai dila? Tab dija.
Hajiya, kayan nan sun yi miki kokuwa. Ya kamata ki ba wa kwastomomi lokaci. Gashi kuma sai kiran sallah ake.
Haba kwastoma, korata kake yi?
Ba korarki nake yi ba. Gaskiya na gaya miki.
To ai shikenan tunda ka wannan. Ka tsawwala dai wallahi, amma dai haɗa min ka samu. Ya zan yi sai in ba da hakan.
Wannan shine wanda kika ɗauka ɗayan ku?
Eh, shine da waccan yalwar riga. To a sa min a leda.
An sa miki a leda.
Gashi.
Yanzu dai kawo kuɗin to.
Hajiya, gyara ne?
Eh, gyara ne. Sai dai ban da kuɗi gaskiya yanzu.
To kamar ya baki da kuɗi kuma?
Eh to ai gaskiya ne bani da kuɗi, sai dai idan ko za ka mun gobe sai in kawo.
To Hajiya, kin dai sani bashi kaya ne kuma yana hana mutum kwanciyar kabari.
Haba bawan Allah, ya da mugun fata haka?
A'a, ba fa mugun fata ba ne. Ni dai na ji a bakin magabata bashi yana hana kwanciyar kabari. To ke da zaki biya, menene abin da zai dame ki?
Kawai dai mugun fata kake mun.
Gwara da baka yi mata ba.
Allah.
Wallahi mucuciya ce. Majority mutanen kasuwan nan wallahi sun santa. Za ta zo ta ɗauki kayan mutum ta ce bashi, sai ta tafi, sai bayan tsawon lokaci sai ta dawo zuwan ba a gane ta ba. Halinta ne haka. Ba ga ina tema inkiya ba, ina kakka ka gane ai.
Wai me yasa mutane suke haka ne? Bashi fa magabata sun ce fa yana hana zaman lafiya a cikin kabari.
To ma Jibrin, banda abinka, mutane fa yanzu kawai yake haram din ma ita ake nema, ba yake halak ko haram ba. Kowa abin da ya ga dama yake yi. Mutane sun manta da za a mutu a je garin da ba a dawowa.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Dan haka kawai sai dai ka kau da kanka, kawai kai haƙuri, kai dai kawai ka kwatanta gaskiya. Kuma na san mutumin kirki ne kai, akwai kwatanta gaskiya.
Taɓi.
Ah, ok, ya haƙuri da Allah, gani nan. Man Jibrin, bari in sallami kwastoma ne. Magansu?
Ba komai.
Wannan ka zaɓa?
Komai za ya shuɗe. Ba komai, komai mai wucewa. Komai nisan jefa, komai nisan jefa. Ina ta kokawa, ina ta takawa, ina ta ja.
Man Jibrin?
Lafiya? Ana ta ƙoƙarin haɗa kaya, duba gana kwashe kaya, ka duba kasuwan nan wayan kowa yana ƙoƙari ya tafi gida. Amma ni ban kula ba, ashe bacci ma ne ma yake ɗauke ka, ka tafi tunani.
Wallahi yau tun da na zo, ₦100 kawai ne. Cikin ɗarin ma na sai kunu da 50. Yanzu haka tunani nake yi yadda na baro Umma ban kai mata komai ba. Tana can tana jiran me za ta gani daga gare ni. Kuma kaga ban samu komai ba.
Ka yi haƙuri. Ka san Allah Ubangiji yana tare da masu haƙuri. Komai ya tsanani maganinsa Allah. Ka ci gaba da ƙara haƙuri. Kuma wani yanayin kasuwar da muke ciki duk haka kowa yake fama, kana kallo ba ciniki kasuwar. Ka yi haƙuri.
Falalu, ai na yi haƙurin har ya ji min rauni. Haƙuri kashe ni ne kawai bai ba.
Haƙuri ai baya kisa. Haƙuri kuma baya ji wa mutane rauni.
Haƙuri yana kisa. Ya kashe mutane da yawa, kai ne baka sani ba.
To ai ni wannan kalma a wajen ka na fara jinta, kuma na san ɓacin rai ne inda kake mutumin kirki, ga haƙuri ga komai. Ka ci gaba da haƙuri ma Jibril. Wallahi ni kaina kasuwar nan yau ban sami yadda nake so ba. Amma ina tunanin ga wannan 200 ce, ka yi haƙuri ka riƙe ka tafi da ita gida. Sai Allah ya kai mu gobe, ba mu san me Allah zai mana ba. Ni kaina wannan kayan nake so na ɗaure su na shiga da su ciki. In ya so da Allah idan ka haɗa kayanka sai ka ɗan kwashe mun wannan ragowar, sai ka shiga mun da su ka rufe rumfar.
Na gode Falalu. Allah ya saka da alkhairi.
Ba damuwa.
Allah ya ƙara dukiya albarka.
Ai du ɗaya ne, yi wa kai ne, kar ka damu.
Hayya, komai nisan jifa zai dawo. Komai nisan jifa zai dawo. Mu kiyaye kar mu aikata mummuna. Komai nisan jifa zai dawo. Rabbi tabara tsare mu da dukan kunci ko wata damuwa da za ta hana bacci. Har shekar ya furta kalma mai ɗaci, kukan kurciya jawabi daga zuci. Rabbi halaliya muke so ga abinci, kai mana kariya da aikin ganganci. Kar hannu ya ce sai ya tona muruci. Rabbi tsare ni kar ka bar ni da mummuna. Komai nisa na jifa zai dawo, in tsuntsu ya ja ruwa kan shi ya jawo. Ba a haihuwar gyaɗa ba ta da bawo, kyan tafiya a bar gari kuma a dawo. A ruwan damuna kwari dole kawo, mai aika na ce ka dage bin sawo. Mai kwaɗayi shi yake yoye yawo, ruɗin duniyar gashi ne tsorona.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Jibril.
Umma.
Ka dawo?
Na dawo Umma.
Sannu da dawowa. Ya aikin?
Umma.
Na?
Wannan wasu 'yan kuɗi na samu sai na ɗan tawo miki da ɗan kwaki.
To.
Ko za ki ɗan samu ki jiƙa saboda na san ban bar miki komai ba.
Allah sarki Jibril. To Allah maka albarka. Na gode sosai. Allah maka albarka. Jibril.
Na'am Umma.
Kai ma ka sha mana.
Umma, na ƙoshi. Tun da safe fa baki ci komai ba.
Jibril, amma kuma ka ga baka yi kama da wanda ya ƙoshi ba.
Umma, kafin na dawo na ci abinci. Ni da yanzu na fi so ki sha ki ƙoshi.
To, na gode. Allah maka albarka.
Amin Umma.
Wannan ɗawainiya da kake yi da ni Jibril, Allah ya saka maka da alkhairi. Allah kuma ya baka 'ya'yan da za su yi maka abin da ya fi wannan ma.
Umma, ba wata ɗawainiya da nake da ke. Tun ina ciki kike ɗawainiya da ni. Har na kawo munzalin girma. Babban abin da yake bani takaici Umma shine na gagara sama miki rayuwa mai daɗi.
A'a Jibril, kana iya ƙoƙarinka kuma baka gaza ba.
Na gaza Umma.
Inda a sona ne, duk abin da kike nema na more rayuwa a ce na samar miki a gidan nan, duk abin da kike buƙata za ki same shi. Amma sai gashi kash, na gagara abincin da za mu ci ba, kuma gagarar mu yake.
Na lura da kai yaro ne mai tausayin iyaye. Kar fa ka manta, komai sai abin da Allah ya yi zai faru, shi ne zai faru. Duk yadda ka kai ka tanadar min kayan jin daɗin rayuwa a gidan nan, idan Allah bai baka iko ba, ba za ka iya ba.
Haka ne Umma, amma Umma, ina takaicin na gagara sama miki rayuwa mai daɗi.
Ba komai.
Ka daina takaicin komai Jibril. Kana iya ƙoƙarinka. Ka ci gaba da haƙuri da abin da Allah ya hore maka. Ka ji?
To Umma.
Komai nisan jefa.
Me ke faruwa? Me ke faruwa? Duka rashin uwa ne.
Ƙawata baki da dama wallahi. Duk inda kika so a cikin gidan nan kike damawa abinki. Ba shakka. Iye?
Laraba?
Na'am.
Yo ina zan bari ko in yi dama? Ke in ban ji daɗi na bararraje a cikin gidan nan na abin da raina ake so ba sai yaushe. Tabbata ƙuruciyarka za a auro ka. Sai kuma an ɗauro auro ka sannan wata ta zo ta ce kai za ta zo ta juya ka a cikin gidan mijinka? A bajiya. Ina zan yadda da wannan?
Ƙwarai kuwa ƙawata, ai ni ce shaida wacce ma kika samu a cikin gidan nan kin kawar da ita. A'a, ke ɗin ta wasa ce? Kai.
A'a. Ke, kin ga laifina? To da na batta, ai da ba wannan zancen ake ba. Da tuni wani zancen ake daban. Kin ga yanzu ko da na shata mata layi, na aika ta inda ba a dawowa. Ba gashi ina dama ba?
Kai, shegiya ƙawata.
Cas.
Wallahi baki da dama.
A'a, ina ko na ga dama. Ai ni duk wanda zai zo ya shiga tsakanina da miji, billahi lazi ai ko uwarsa da barkiji. Inda za ta take shi shige min, wallahi tallahi da tuni na aikan da na aika waccan. Da ba labarin ta ake ba. Ba zan saurara wa kowa ba akan mijina.
Allah ƙawata.
A'a, to in ban da abinki zan batta ne? Ina zan batta?
Kai, Allah baki da dama.
A'a, ai ko ba ni da ita, in dai akan mijina ne.
Sannan Umma.
Yawa sannu Jibril. An fito?
Na fito Umma.
To Allah ya ba da sa'a.
Amin. Wallahi Umma, kasuwar ce ma kullum in ka je ba wani abin da ake yi, ba wani aiki, zama ne kawai.
Ka ƙara haƙuri Jibril. Idan yau ka fita baka samu ba, gobe in a fita za a samu ai.
Wato Umma, ni fa da na fara tunanin anya ba zan canza sana'a ba ma kuwa.
Kai dai ka roƙi falalar Allah. Shi kasuwanci dama ya gaji haka. Idan yau an fita an samu, gobe in an fita ba za a samu ba. Haka ake yi. Idan ka roƙi falalar Ubangiji, insha Allahu duk a inda kake zai baka. Kai dai ka cire damuwa a zuciyarka.
To Umma, Allah ya sa mu dace.
Amin. Allah kuma ya ba da sa'a.
Amin. Bari na je to.
To shi kenan, Allah ya kiyaye. Allah kuma ya baka sa'a. Kar fa ka damu ka ji Jibril. Ita fa kasuwa dama ta gaji haka. Yau a samu gobe a rasa, haka ake. Allah ya ba da sa'a.
Amin Umma.
Allah ya dawo da kai lafiya.
Amin.
Ba komai. Allah Ubangiji ka dubi yaron nan, Allah ka ba shi sa'a. Allah ka shiga lamarin shi.
Mai ɗauke da damuwa ga kishin ruwa, abinci masai na yi garuwa. Me ke faruwa? Me ke faruwa?
Ba komai, komai za ya shuɗe. Ba komai.
Ƙawata, Tun da na zo gidan nan yarinya nan take ta ɗiban ruwa. Tsakani da Allah da Annabi kin ki barta ta huta. Menene irin haka? Sai ka ce yar garuwa?
Wannan ya kishiya ce fa. Na washi da inganta ta tsaya min a wuya. Da ina da yanda za a yi da tuni na kau da ita ita ma.
Ke dan Allah dan Annabi ƙawata, ni gaskiya kina min wani irin abu kuma wanda bana jin daɗin sa. A'a, yarinya mai kirki, mai ladabi da biyayya, tsakani da Allah kin riga kin kashe mata mahaifiya, kuma yanzu ki rinka mata irin haka. Ni gaskiya ki daina min irin haka. Yarinya ga ta mai ladabi da biya jit, yarinya kala tausayi, haba da Allah, ni gaskiya kina min abin da bana jin daɗin sa.
Laraba? Hutu? A nan gidan? Ai inda wanda ya cancanta a gidan nan ya huta ni ce. Ai ba wani wanda zai huta bari na. Wannan fa kishiya ce. In barta ta huta? Inda na barta ta huta ta miƙe kafa, ai da ba wannan zancen kike yi ba. Ya kishiya ce fa.
To ai yanzu kishiya ta riga ta bar miki gidan. Sai abin da kika ga dama kike damawa a cikin gidan nan. Gashi nan har yanzu ta bar miki yarta.
Laraba kenan. Ai dole in dama kuma in ci gaba da dama, kuma yanda na dama haka za a sha.
Kwarai kuwa. Kai.
To ke ya kika gani?
A'a, haka ne zancen ki. A'a. To yanzu tunda ba kya son ki ganta a cikin gidan nan, ni kawai shawarar da zan baki kawai ki aurar da ita. Shine kawai ifa alheri.
Laraba?
Na'am.
Aure? In aurar da ita? Ta je ta miƙe kafa a gidan miji ta huta? Ai ni hutu ne ba na son ta yi. Na fi son ta mutu ta dawwama a cikin wahala.
Wani lokacin fa kin fi ni tunani.
A'a.
Kai.
Kin san Allah, da ina da yanda za a yi wannan yar in cilla ta duniyar da ba za ta dawo ba, ai da tuni na yi.
Ai kuwa ina da hanyar da za a yi ki raba da ita har abadan abuduna.
Allah. To ke gaya min yadda za a yi rabu da ita. Amma fa tsaya. Ba fa na son rabuwar da za mu yi ta je can ta ji daɗi. Ban su.
Idan kika yi amfani da shawarar da zan baki, kika sallama musu da ita. Kin rabu da Dija har abadan abuduna.
Suwa zan sallama wa da ita? Ni in yadda ƙwallon mangwara ma in huta da ƙuda.
Komai nisan jifa, komai nisan jifa.
Gari ya waye, kowa ya fito neman abincinsa. Ni kafinta ne, ina aikina cikin kuzari. Ni maƙeri ne, ina aikina ba tare da wata fargaba ba. Mu masu bugu ne, muna yin aikinmu cikin kuzari da annashuwa. Ni mai walda ne, ina aikina cikin armashi. Ni bakanike ne, ina aikina cikin kuzari da jin daɗi. Ni mai sai da nama ne, ina yin aikina cikin walwala da jin daɗi. Ko kun san madarar Rizoli Creamer ita ce sirrin duka waɗannan nasarori?
Rizoli Creamer ita ce ta ƙwarai.
Rizoli Creamer
ita ce zaɓina.
Kuma ku nemi taku idan kuna son ku kasance cikin nishaɗi da annashuwa. Rizoli Creamer ita ce ta ɗaya.
Honeybee Spa and More.
Katafaren shago ɗaya tilo a cikin jihar Gombe.
Na kula da gyaran jiki na maza da na mata.
Musamman angwaye da amare.
Gyaran gashi tare da kitso.
Dilka ko halawa.
Ƙunshi da gyaran fuska.
Gyaran jiki na maza da mata.
Gyaran jikin amare.
Tare da magungunan kula da jikinsu.
Sannan kuma muna wankin ƙafa.
Sannan muna sai da turarurruka.
Na jiki ko na ƙamshi. Sannan muna da kabbasa.
Ga amaren da suke buƙatar jera kayansu
cikin tsari da aminci.
Honey Bee Spa
and More.
Yara ƙanana ma ba basu a baya ba. Muna da kayan kwalliyarsu.
Kala-kala, iri-iri masu inganci.
Honey Bee Spa and More.
Katafaren shago da ke mai da tsohuwa yarinya.
Shine guda ɗaya tilo.
Ɗaya tilo.
Shine guda ɗaya tilo.
A cikin jihar Gombe.
Honey Bee Spa and More yana nan a Nipos Plaza kan hanyar tafiya Bauchi, shago mai lamba A26 da kuma A27 a jihar Gombe, ko kuma ku tuntuɓe mu akan lambobin wayoyinmu kamar haka. Honey Bee Spa and More, gidan ado da kwalliya da babu irinsa a jihar Gombe.
Komai nisan jifa, komai nisan jifa.
Komai nisan jifa, ƙasa zai dawowa. Komai nisan jifa, ƙasa zai dawowa. Ina ta rayuwa mai ɗauke da damuwa. Ga ƙishin ruwa, abinci masai na yi garuwa. Me ke faruwa? Me ke faruwa? Duka rashin uwa ne ya sani cikin ɗimuwa. Ga kishiyar uwa guya babba marar tausayi. Zafi cikin sanyi za ta tada ni kowanne.
Dija. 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 Dija.
Na'am.
Tunanin me kike haka? Tun sai ina ta kiranki amma hankalinki na wani wurin.
Yi haƙuri, wallahi ban ji ba ne.
Dama layi ne zo kanki shine nake faɗan miki amma hankalinki na wani wurin. Dija. Lafiya kike kam? Ko dai baki da lafiya ne?
Lafiya lau, wani abin kika gani?
To in ma lafiya akwai abin da ke damun ki. Ko dai tunanin umman ki kike?
Allah sarki ummata. Da tana nan da ban sha wannan baƙar wahalan ba.
Ki yi haƙuri Dija. Na san irin son da kike wa ummanki. Kuma na san kalar wahalar da kike sha a gidanku. Amma Allah zai kawo miki mafita. Insha Allah.
Haka ne, na gode Sabira.
Ba komai. Ki ibi ruwan sai mu wuce, ina jiran ki.
Yaya zanye ne?
Allah sarki Dija. Allah ya kawo miki mafita, Allah ya kawo miki sauyin rayuwa.
Koma menene ne? Ƙarshe ƙarshe ne dai. Komai nisan jifa. Komai nisan jifa. Komai nisan jifa.
Salamu alaikum.
Ah, Malam Jibrin.
Ya ake ciki?
Barka da fitowa, an fito kenan.
Wallahi an fito.
Amma lafiya baka fito da wuri ba kuwa?
Wallahi alhamdulillah.
To sannu sannu, ya abubuwa?
Sai dai Allah ba mu sa'a, ga dai mu nan mun fito.
Ni ma dilar da na yanka ce jiya, ka san na ware ta. Shine yanzu na fito da ita zan warware ta kuma aka samu game Allah ne.
Ni ma dai akwai ɗan wasu kaya da aka bana ɗan rage. Zan duba na gani. Mu gani kuma zuwa anjima abin da Allah zai yi.
To ba damuwa man Jibrin. Allah Ubangiji ya taimake mu. Hajiya, zo ki duba mana. Sun yi kyau fa kayan, zo a duba. Suna da kyau. London ne.
Da malam, ina da wata shawara ne game da Dija.
To, shawarar me kenan?
Yawwa. Kaga bai kamata a ce an batta tana yawon banza sasakai hakan nan ba a yi mata magana ba da kuma kule-kulen samari.
Wai wani abin ta yi ne ita Dija?
A'a, malam, ban ce ta yi komai ba.
To.
Yarinyar nan Jummai 'yar gidan Malam Barau. Nake gudun abin da ya same ta kai ya sami wannan. Ka gani, a yi wa tufkar hanci tun yanzu.
To ai in banda abin ki Hasiya, ai tarbiyya da ganin girman mutane da kamun kan Dija ai ba iri ɗaya ba ne da na Jummai. Yarinya kina ganin dai Dija da yarinya ce mutum ne kirki mutu kowa ya banta yake.
To amma ai wannan tarbiyyar da kuma hankalin ne ba na so ai ta rasa shi. To ta hakan ne ɗin nake neman inda za mu inganta rayuwarta ko?
Mu guje wa hakan shi isa.
To, ta wace hanya kenan?
Yauwa, ka san ƙawata Laraba?
Yawa bai san Laraba ba.
Yauwa.
San ta mana.
To, ran nan muna magana da ita sai take gaya min wata 'yar uwarta da take binni. Mutuniyar kirki. Ta ce tana neman yarinya mai nutsuwa mai hankali wadda za ta dinga kula mata da yaranta. Kuma matan nan ina gaya maka malam, ta ce za ta ɗau nauyin duk yarinyar da za ta zauna, za ta ɗau nauyin iliminta. Ka gani ai shine nake mata kwaɗayi ko Allah zai sa ka gani idan tana can ta samu ilimi mai inganci.
Ki yanzu kina ganin mu ɗau ƴarmu mu je mu ba wata ba mu san asalinta ba? Kawai mu naɗe hannun mu zo mu zauna ya dace?
Haba malam. Yanzu 'yar uwar ta Laraba da fa mahaifin Laraba da ita fa 'yan kawunnai ne fa. Sai ka ce baka santa ba. Haba malam.
Kin ga wannan abun? Akwai abin dubawa a ciki. Kuma ma duk ba haka ba, ya kamata fa ki sani cewar wannan yarinyar Dija fa marainiya ce, amana ce a hannunmu.
Haba malam. Ai ni na fi kowa sanin cewa Dija mareniya ce. Shi yasa nake mata kwaɗayin ta tafi ta je ta samo ilimi da rayuwa mai inganci.
To, ba komai, na amince.
Yawwa malam, ko kai fa.
Yaya zanye ne?
Wallahi Sabira, na gaji da rayuwar da nake a garin nan. Na gaji. Wallahi da ina da inda zan je da tuni na gudu na tafi. A ce mutum da gidan ubansa amma ba zai huta ba.
Ki ci gaba da addu'a. Ki ci gaba da haƙuri, insha Allah Allah zai kawo miki mafita.
Ke, ni fa da ina da inda zan tafi wallahi da na tafi. Wani lokacin fa ni har tunanin shiga uwa duniya nake yi. Amma da na tuna Abba sai in ji na fasa.
Ki daina tunanin shiga uwa duniya. Kin san ku hatsarin da ke tattare da rayuwar mace a inda babu danginta babu makusantanta?
Ban sani ba Sabira, amma ina tunanin kamar wahalar da nake ciki bata kai wacce nake yunƙurin faɗawa ba.
Duk tsananin wannan rayuwar Dija ta fi waccan wanda ke shirin shiga. Duk zafi da tsananin wannan rayuwar ta fiye miki inda babu wanda zai damu da ke bare ya damu da halin da ke ciki.
Haka ne. Allah ya sa mu dace.
Amin, ki ci gaba da addu'a. Allah zai kawo miki sauyi insha Allah.
Na gode Sabira.
Ba komai, komai za ya shuɗe. Ba komai, komai mai wucewa. Komai nisan jefa, komai nisan jefa.
Dija, aje bokitin nan zo nan. Ajiye ki zo.
Ina ta ja kamar ba za na koma ba.
Ke, zauna sosai, zauna da kyau mana. Yawwa. Yawwa DJ. Dama ina son za mu yi wata magana ce da ke mai muhimmanci. Gobe idan Allah ya kai mu, za ki tafi birni da ke da innaki Laraba.
Birni kuma inna?
Eh, birni. ‘Yar uwar inna Laraba take neman wanda za ta zauna mata da 'ya'yanta a gida, kuma ke ma kin ga dama ta samu. Za ki je ki karatun ki, in Allah baki mijinki ki auren ki a can ki huta.
Amma inna, me yasa zan tafi birni?
Ki ji mu da yarinya. Ana ga yaƙi kina ga ƙura. Ba ke kike so ki cimma burinki ba? Ki yi karatu kuma ki samu mijin gidan mijin da ake je ki huta?
Amma baba ya sani?
Malam ya sani mana. Malam ya sani, ya ma yi miki fatan alkhairi. Ya ce yanda kika je lafiya Allah ya da ke lafiya. Ai fatan alheri ya miki. Dija, Dija, me kike tunani kuma? Kin ga, je ki sa ƙarami cikin babba a cikin kayanki. Ki zo ku shirya ku tafi. Kin ji ko?
To inna.
Yawwa Dija ma. Yawwa. Maza tashi ki je. Tashi mana. A'a, sai ni kurkusa kike.
Mai nisan jefa ƙasa zai dawowa. Ina ta rayuwa Mai ɗauke da damuwa ga kishin abinci masai na yi garuwa.
Eh, je ki ki ɗauko
Me ke faruwa? Me ke faruwa? Duka rashin uwa ne ya sani cikin ɗimuwa. Ga kishiyar uwa guya babba marar tausayi. Zafi cikin sanyi za da ni ko
An sa stones? To wannan kayan ka yi a goge a yi packaging su a sa a leda. Zan kira ta ta anshe su.
To shikenan. Amma sai dai oga, kayan mutuniyarka ne wallahi ban ɗan ƙarasa.
Manta da wannan da Allah, ko sisi ba bata bayar ba. Ya kai wani aikin kawai.
Ba wannan Maryam ne ta ce kun yi waya da ita.
Ok. Ƙwarai kuwa, amma tilin kaya haka Maryam kai. Shikenan, ci gaba da aiki kawai. Da Allah ka ƙarasa kayan nan ba.
Ok, saura kaɗan dama gama.
Ka ƙarasa su yanzu da Allah.
Hello? Abokina.
Haba abokina, idan ba sannu, ai a ce Allah ya isa. Gaba ɗaya ka manta da mu kamar baka ƙasan nan?
Abokina, ka yi haƙuri, wallahi yau ce kawai ta ɓoye ni.
Haba, kuma ka ɓuya kamar baka nan?
Ina nan, garin ne matuƙar zafi a gare ni.
A haba abokina, zafin gari har da kai ma?
Ai ni ne ma nake jin garin nan, Safiyanu. Gabaki ɗaya abubuwa na sun rikice.
Kai, ai ka bari kawai, abin ai sai addu'a.
Wallahi idan ba haka ba sai ƙasar nan ta gagare mu zama.
Jibirin kenan, wato sai an haɗa da Yasin kenan, Yasin ɗin ma mai gudu.
Gaskiya dai, Yasin ɗin ma da gudu za a bi ta.
Gaskiya kam haka ne, amma yanzu ya ake ciki? Ya ayyukan naka?
Aiki dai gashi nan baya samuwa. Wata rana idan na fito, wallahi ko zare bana makalawa kan keke na.
Kai, subhanallah. Abokina, abin har ya kai haka?
Safiyanu kenan. Ya ma wuce haka. Duk yadda zan faɗa maka ba za ka fahimce ni ba.
Amma yanzu ba a samun aiki ne a wajen naku?
Wallahi wata ran yadda na fito haka nake komawa, Safiyanu. Ga umma nan na barta tana jiran tsammani.
Kai, gaskiya abokina kana cikin damuwa.
In ka ce damuwa ma ai ka rage, Safiyanu.
Ni ko ka ga nan wallahi ɗinki har yawa yake mu. Yanzu jagwal ɗin da yake kaina ban ma san ta yadda zan fara yi in sauke su ba. To amma abokina, ga wani shawara. Me zai hana ba za ka dawo wajen mu nan ba? Tunda ka ga nan muna samun aiki sosai. Duk tsiya nan ba za ka rasa aiki ba, za ka samu aiki sosai.
In ban da kai Safiyanu, ta yaya zan bar Kano na taho Katsina? Da wa zan bar umman?
Abokina, wani lokaci fa dole sai ka yi sacrificing wani abu saboda samun wani abu a rayuwa.
To shikenan abokina, zan yi shawara.
To in banda abin kama, ina Katsina ina Kano.
Haka ne, Katsina da Kano maƙota ne.
Za ka iya zuwa ka yi aiki duk bayan sati ɗaya ko sati 2. Sai ka je ka duba umma ka kai mata abin da Allah ya sa aka samu. Gaskiya abokina, ka yi shawara dai ka gani.
Zan yi shawara.
To, kuma ka yi da gaggawa don mutumina na san halin ka fa.
Yanzu ina na ga ta yin nawa? Ai da ne.
To, ai sanin hali ne. Da Allah ka gaida umma.
Za ta ji insha Allah.
Shikenan, zan dan tura maka dan sako ma sai ka dan warware wasu matsalolin ko?
To abokina, na gode.
Ba damuwa.
Ba komai, ina sauraron ka.
Na gode abokina. A haba, kar ka damu.
Komai za ya shuɗe, uba komai, komai mai wucewa. Komai nisan jefa, komai nisan jefa.
Dija, ya Dija, na ga yanayinki kamar har yanzu kina cikin damuwa. Ko dai babu Asiya ce da miki wani abu?
A'a, ba ta yi min komai ba.
Kawai dai ina tunanin yadda zan yi bankwana da ku ne da garin nan.
Kamar ya ban kwana?
Sabira, gobe zan bar garin nan. Zan tafi birni.
Dija, kar da kice miki yanke shawarar bin duniya.
A'a, ko ɗaya ba duniya zan shiga ba. Inna Laraba ƙawar Inna Asiya ita ta samar min aiki a birni a gidan ƙanwarta.
Aiki kuma? Wani irin aiki?
Ta ce wai zan riƙa kula mata da yaranta.
Aikata ta samar miki kenan.
Yaya zanye ne?
Amma kuma ta ce za su ɗauki nauyin karatuna har na gama.
Kuma kin yarda, Dija?
Ba ni da wani zaɓi. Dole in yarda.
Kina da shi mana. Za a miki dole ne?
Baba ya riga da ya amince. Ba ni da wani zaɓi illa in tafi.
Oh, ni dai kamar gaskiya hankali na bai kwanta a tafiyar nan taki ba, Dija.
Ni kaina ba na son wannan tafiyar. Ba na son wannan tafiyar, amma in har zan samu sauyin rayuwa, in bar wannan rayuwar da nake ciki, ya fi min kawai in tafi. Amma na san zan yi kewar ku.
Ba komai.
Mu ma za mu yi kewar ki, Dija.
Ba komai. Komai mai wuce. Komai nisan jefa.
Haya, komai nisan jifa zai dawo.
Gari ya waye, kowa ya fito neman abincinsa. Ni kafinta ne, ina aikina cikin kuzari. Ni maƙeri ne, ina aikina ba tare da wata fargaba ba. Mu masu bugu ne, muna yin aikinmu cikin kuzari da annashuwa. Ni mai walda ne, ina aikina cikin armashi. Ni bakanike ne, ina aikina cikin kuzari da jin daɗi. Ni mai sai da nama ne, ina yin aikina cikin walwala da jin daɗi. Ko kun san madarar Rizoli Creamer ita ce sirrin duka waɗannan nasarori?
Rizoli Creamer ita ce ta ƙwarai.
Rizoli Creamer
ita ce zaɓina.
Kuma ku nemi taku idan kuna son ku kasance cikin nishaɗi da annashuwa. Rizoli Creamer ita ce ta ɗaya.
Ne naku Abubakar Muhammad Sadiq, wanda aka fi shana Sadiq Pharmacy, mai cibiyar nan Gamji Islamic and Herbal Drugs Nigeria Limited. Wannan cibiya na ba da maganin ciwon suga wanda aka fi shana da diabetes, ko hawan jini wanda aka fi shana da hypertension wanda yake shanye gefen jikin mutum. Sannan muna ba da maganin ciwon hanta wanda aka fi shana da hepatitis B ko C ko D ko E. Sannan muna ba da maganin kidney, irin kidney infection ko kidney stone ko kidney inflammation, shine ciwon koda. Sannan muna ba da maganin abin da ya shafi HIV, wanda wasu ke ganin cewa ba shi da magani, shi ma yana da magani da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa ma anzalallahu min da illa anzalahu shifa. Kai hatta sihiri muna ba da maganin shi, kai hatta wannan matsala da yake hana aure, AS da AS, muna ba da maganin shi kuma yana canjawa ya koma AA, a yi aure bi iznillahi ta'ala. Da dai sauran mugayen cutuka wanda lokaci ba zai bar mu ambace su ba. Wannan shine lambobin da za a same mu ko da yaushe in an kira ko a WhatsApp, insha Allah kuma magani zai samu mutum a duk inda yake a faɗin duniya.
Komai nisan jifa zai dawo, mu kiyaye kar mu aikata mummuna.
Komai nisan jifa zai dawo, mu kiyaye kar mu aikata mummuna.
Rabbi tabara tsare mu da dukan kunci, ko wata damuwa da za ta hana bacci. Harshe kar ya furta kalma mai ɗaci, kukan kurciya jawabi daga zuci. Rabbi halaliya muke so ga abinci, kai mana kariya da aikin ganganci. Kar hannu ya ce sai ya toni muruci, Rabbi tsare ni kar ka bar ni da mummuna. Komai nisa na jefa zai dawo, in tsuntsu ya ja ruwa kan shi ya jawo. Ba a haihuwar gyaɗa ba ta da bawo, kyan tafiya a bar gari kuma a dawo. A ruwan damuna kwari dole kawo, mai Ka na ce ka dage bin sawu, mai kwaɗayi shi yake yoye yawo, ruɗin duniyar gashi ne tsorona. Komai nisan jifa zai dawo, zai dawo. Neman aure a yau ba shi da sauƙi, da ba dan ba da na ce naki. Na yi gwagwarmaya kan neman haƙƙi, babu dare babu rana ina aiki. Tsananin rayuwa nake so ta yi sauƙi, mai mun hassada kamar ya sa taki. Banda uwa ba uba haka na taso, imani na rabo zai min rana. Mai haƙuri shi yake dacewa, mai jimiri shi yake iya kaiwa, mai sa'a ya fi mai dagewa, mai nema shi yake samowa. A haramun ba ta yin ƙosarwa, bishiyar ƙarya ko ba ta daɗewa. Wanda ka kyamata a yau wata rana, sai ka ga ya nuna maka ƙauna.